To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa wannan abu ya kai sai dai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwamitin zartarwa tare da gwamnonin ƙasa baki ɗaya ina suka sami zantawa ko kuma mu ce ganawa da sabon shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, dangane da abin da ya shafi Cire tallafin man fetur na ƙasa inda dukkanin gwamnoni dukkansu su ce sun amince da wannan cire tallafin man fetur, domin irin hujjoji da mai girma shugaban ƙasa Ya kawo musu.
Ya yi fama da rashin lafiya na tsawon lokaci. Yanzu haka dai ana kan shirye-shirye wajen gudanar da jana'izansa kamar yadda musulunci a babban gidansa da za a yi a nan birnin Kano. Muna fatan Allah ya ji kansa, ya yi masa rahama, ya yafe masa dukkan baki ɗaya Shi kuma iyalan mamaci din, Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashi da aka yi musu.
Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto dangane da irin abin da suka tattauna a halin yanzu. Sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Ya buƙaci zama da sababbin gwamnonin ne domin ya tattauna da su dangane da irin abubuwan da ya shafi cire tallafin man fetur da aka yi a ƙasa Najeriya.
Amin. Kamar yadda aka saba, yanzu haka nan ba da jimawa ba, insha Allah za mu kawo muku yadda jana'izar ta gudana kai tsaye. Ku kasance tare da shafin babban masarauta nan da ɗan wani lokaci za ku ga yadda aka gudanar da jana'izar kamar yadda addinin musulunci ya Sannan a madadin sauran jami'ai da wakilai na yaɗa labarai, muna mai miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga
Sun yi wannan zantawa ne yau da yammacin nan na yau, misalin ƙarfe 6 da wasu 'yan mintuna a babban birnin tarayyar Abuja. A inda zantawan nasu ya kasance kamar haka. Cewan Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur, yana so ya ji daga cikin gwamnoni ko da akwai da wasu wanda suke da korafi ko kuma wani abu dangane da cire tallafin man, a inda bakinsu ya zama guda a lokaci guda, domin kuwa sun nuna masa ba su da wani korafi dangane da cire wannan tallafin man fetur da shi sabon shugaban ƙasa ya yi, wato Bola Ahmed Tinubu, a inda ya yi musu godiya da yin biyayya da irin umarnin da ya yi akan irin abubuwan da ya gudana dangane da wannan magana ta man fetur din, a yayin da wasu daga cikin gwamnoni suna da magana, amma daidai wannan lokaci babu wanda ya samu damar furta komai, domin kuwa an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, a yayin da mafi rinjayen gwamnoni suka nuna sun aminta da wannan cire tallafi, domin kuwa wannan kusan shine karo na farko da shi mai girma shugaban ƙasa ya buƙaci goyon baya da kuma haɗin kai na gwamnonin ƙasa ɗin baki ɗaya, a inda wasu daga cikin gwamnonin suke ganin da yin hakan ne za a samu a kai ga gaci ga abin da shi sabon shugaban ƙasa ya bijiro da shi dangane da irin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa Najeriya da yake buƙatan yayi.
zuwa ga 'yan uwa da kuma sauran waɗanda wannan rashi ya shafa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, kuma ya kyautata makwancinsa. Amin. Kuma lallai wannan babban rashi ne wanda ba iya masallatai ko kuma abin nan jihar Kano aka yi ma ba, wanda an yi wa ƙasa ne baki ɗaya, domin kuwa kamar yadda malamai suke faɗa mana cewa tabbas mutuwar malami a cikin al'umma duhu ne. Don haka wannan babban rashi ne ga ƙasa baki ɗaya. Kuma mutanen ƙasa baki ɗaya suna mai alhini na rasa wannan shahararren malami kuma tsohon waziri na jihar Kano. Allah ya yafe masa, ya kuma masa rahama.
A yayin da 'yan Najeriya kuwa tuni koke-koke ya nisa a ƙasa Najeriya, a inda suke ganin ya kamata a ce gwamnoni ne za su ba da agaji wajen tallafawa da kuma shawarwari duwa ga shugaban ƙasa domin a samu a dawo da wannan tallafi, domin kuwa hatta kayan masarufi da kayayyakin abinci tuni suka yi goron tashin zabi, domin kuwa kowane kayayyaki yanzu an ƙara musu kuɗi, wani ninki uku, wani kuma biyu. A yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kuka, suna ganin cewa wannan sabuwar gwamnati za ta iya ba su agaji, sai gashi a karon farko tun ba je ko ina ba gwamnatin ta fara sheƙe tallafin man fetur, inda ya kawo cece kuce a ƙasa Najeriya baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa shi Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasa, inda ya sami zantawa da wakilai da kuma manyan gwamnonin arewa baki ɗaya domin ya ji irin abin da za su faɗa dangane da cire wannan tallafin mai, a inda su kuma suka goya masa baya da irin abubuwan da ya zartar dangane da abin da ya shafi man fetur a ƙasa Najeriya, domin kuwa ya ce dama tuni an riga an cire tallafin man fetur, kawai shi dai ya samu a rubuce ne ko kuma a ce an ji daga bakinsa ne. Dama ya alƙawanta tun lokacin da yake gudanar da yawon kamfen ɗinsa cewa idan Allah ya ba sa nasara zai cire wannan tallafin man fetur, domin kuwa ba shi da amfani ga 'yan ƙasa Najeriya baki ɗaya. Hakan ne yasa ya samu dama ya ce to daga wannan karo insha Allah zai bi duk hanyar da zai bi domin samun